A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazil min alquran ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kuma kuna lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, a yau da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah za mu tattauna game da matsalolin da ke sanya wa mutum rashin hadda da yawan mantuwa, da kuma maganin rashin fahimta da kuma yawan mantuwa, da abubuwan da ke ƙara basira da ƙarfin hadda da izinin Allah ta'ala. A wannan bidiyo za mu lissafo muku abubuwa 15 wanda manya-manyan malamai suka yi ittifaƙi a kai suna sa yawan mantuwa da kuma rashin hadda da izinin Allah. Lallai insha Allahu ta'ala, da kuma hanyoyin da za a bi wajen kariya daga wannan matsaloli da kuma hanyoyin da za a bi domin a samu ƙarfin basira da kuma samun ƙarfin hadda da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala, wannan bayani za mu yi shi ne a babi na 190 a cikin littafin Mujarabatu fi Ɗibbi wal Hikima na babban malami da izinin Allah. Lallai insha Allahu ta'ala, wannan babi za mu koyi yadda za mu kare kanmu da kuma yadda za mu samu kaifin basira da izinin Allah. Insha Allahu ta'ala. Sheikh Abu Talib Al-Sakandari mai littafin Quwwatul Al-Qudu, Allah ya ji kansa da rahama, ya ambaci wasu abubuwa 15 da ke raunana ƙarfin haddacewa hadda da kuma fahimta. Za mu lissafo muku wa'innan abubuwa ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ya kai ɗan uwa, ka taimaka ka danna alamar subscribing a wannan channel namu mai albarka domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Kowane lokaci da mun saki sabon bidiyo, YouTube sanar da kai. Taimaka ka danna mana alamar liking idan wannan bidiyo ya burge ka, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Bayan haka, domin wa'innan abubuwa suna da mahimmanci sosai, domin kai ma da ka amfana sai ka tura ma wani ya amfana domin sanin wa'innan matsaloli da kuma hanyoyin da za a magance su da izinin Allah. Na ɗaya, abin da ke sa yawan mantuwa da rashin kaifin basira na hadda da yawan mantuwa, na ɗaya shine cin ‘ya'yan rumman da ba su nuna ba. Na biyu shine cin dabino mara kyau. Na uku shine cin apple da bai nuna ba. Na huɗu, yawan yin fitsari a tafkin ruwa ko a magudanar ruwa da dai sauransu. Na biyar, yin sallah a kan ƙabari. Na shidda, tafiya a gefen hanya. Na bakwai shine kallon fuskan wanda aka azabtar, wato wanda aka yanke ma hukunci ko na kisa ko wani laifi da ya yi, to yawan kallon shi yana iya sa ka cikin wannan matsala. To na takwas shine karanta rubututtukan da aka yi a kan ƙabari. Wannan dai kowa ya san da ma wannan. Insha Allahu. Na tara shine cire gashin kai da hannu. Na 10 shine duban ruwa a tafki.
domin ka yi surutu, waton ka kama duban kwara yadda take domin ka zo kana ba da labari. Shi ne na 11, cin abinci fiye da kima. Idan mutum na cin abinci da yawa fiye da kima, to wannan na iya jawo mashi shiga cikin wannan matsala. Na 12, cin ciyawar kuzbara. Cin ciyawar kuzbara yana iya sa ka cikin wannan matsala. Na 13, cin ƙazanta, ma'ana kana yawan ƙazanta da kuma abinciccikan da kake amfani da su na ƙazanta, rashin tsafta kenan. Na 14 shi ne shan nono a tsaye, shi ma zai iya jawo maka wannan matsala. Na 15 na ƙarshe shi ne faɗin kalman da ba su dace da kai ba, ko yin maganganu marasa amfani da kuma rashin tunani a kan tsofaffin al'amura, kamar kana yawan tunanin akan wasu abubuwa da suka wuce na matsaltsalu da dai sauransu. To insha Allahu za mu shiga cikin bayani na maganin hadda da kuma fahimta. An ce wani yaro ya zo wajen Imamu Hanifa yana kuka yana cewa, ya Imamu Hanifa, a taimake ni, ina da matsalar haddacewa abu da mantuwa. Sai Imamu Hanifa ya ce masa, kana da zunubi da ka aikata, ka nemi gafara ga Allah. To yawan zunubi kuma yana iya sa ka cikin wannan matsala. To sai yaron ya bi umarnin da Imamu Hanifa ya bashi, to sai kuma Allah ya buɗa masa iliminsa sosai. To idan kana karatu ko ka kasance mai neman ilimi, to ka guji aikata laifuka ko ka kama istighfari akan kowane lokaci domin Allah ya buɗa maka ƙwaƙwalwanka. An ce kuma dole ne mutum ya guji abubuwa da ke raunana ƙwaƙwalwa kamar yawan cika ciki. Kamar yawan cika ciki, ka ga mun faɗi wancan a wancan darussa kenan, abubuwan da ke saka mutum cikin wa'innan matsaloli. To nan kuma ga shi an samu yawan cika ciki da shaye-shaye da kallon haramtattun abubuwa, domin wannan yana hana fahimta. Yana hana fahimtar karatu da kuma samun kaifin basira. To karatunmu na gaba, abubuwan da ke ƙara basira, to su ne kamar haka, su ne kamar, to saboda haka wa'innan abubuwa da ke ƙara basira suna da mahimmanci da mutum ya san su kuma ya yi amfani da su. Na ɗaya shi ne shan zuma, na biyu cin dabino busasshe, cin dabino busasshe. Na uku kuma karatun Alƙur'ani da tunani. Na huɗu yin sallah da tasbihi da addu'o'i akai-akai. Sannan kuma za mu shiga cikin addu'a na gaba wadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar domin samun ilimi na hadda da kaifin ƙwaƙwalwa. Addu'o'in neman haddace dukkanin abin da ka ji, an ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya koyar da matasa addu'o'i kamar haka. To wannan addu'a ya kamata mu iya ta kuma mu yi ainihin samun fahimta da ita, kuma muna yin ta kowane lokaci domin za ta taimaka mana a zamantakewa na rayuwarmu da kuma samun ilimi ƙarfafa da izinin Allah. To addu'an ita ne kamar haka, za mu karanta da Hausa, idan ka karanta da Larabci da Hausa dai duk guda ne, addu'an kenan. Amma za mu sa muku ita a comment na channel insha Allahu ta'ala. Shi ne: ya Allah, ina roƙonka Fahimta kamar a fahimtar Annabi Sulaimana. Ya Allah, ina roƙonka hikima kamar hikimar Annabi Dauda, kuma ka buɗe mini ƙofa zuwa ga ilimi. To wannan addu'a ana karanta ta ƙafa uku, insha Allahu ta'ala. Wannan addu'a ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne koyar. Bari mu maimaita kamar haka. Ya Allah, ina roƙonka fahimta kamar fahimtar Annabi Sulaimana, hikima kamar hikimar Annabi Dauda, kuma ka buɗa mini ƙofa zuwa ga ilimi. Ya Allah, ina roƙonka fahimta kamar fahimtar Annabi Sulaimana, hikima kamar hikimar Annabi Dauda, kuma ka buɗa mini ƙofa zuwa ga ilimi. Insha Allahu wannan addu'a ake karantawa ƙafa uku da sassafe bayan sallar asuba. Insha Allahu za mu samu kaifin ƙwaƙwalwa da basira da izinin Allah. To saboda haka a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Kada a manta da danna mana alamar subscribing, kada a manta da danna ma wannan bidiyo liking domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Kada a manta da yin sharing, domin sharing na taimakawa zuwa ga wasu 'yan uwa da ba su gani ba, su ma su gani su amfana. To saboda haka insha Allahu muna nan dai kowane lokaci don zaƙulo muku manya-manyan sirrika da manya-manyan laƙunna. So saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai Allah ya ƙara sada mu a wani sabon bidiyo. Ma'assalam.